Amira, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim.
To waye wannan da kika samo min? Hawaye ne kawai yake zubo wa Zinatu, tana sharewa da hannu, don ba ta kawo akwai ranar da 'yar cikinta za ta danganta ta da mara hankali ba. Kamar wata sa'arta ta ƙara daka mata tsawa tana, "Wane miji kika min da idan ban aure shi ba za ki mutu?" "Ayuba ne wanda na zaɓa miki ki aura, Sultana." "Waye haka?" Sultana ta ce tana ƙoƙarin tuno waye ma Ayuban. Zinatu sai ta ji ta kasa faɗa mata wani Ayuban take nufi. Sai da ta ga Sultana ta haukace mata da tambaya waye haka ta ce, "Wanda yake zuwa gidan nan da kike cewa ɗan daba." Sultana ido ta zaro tana kallon Zinatun da ke ta share hawaye. Ta ja da baya tana kallon ta ta karkaɗe kunnenta ta ce, "Sake maimaitawa na ji, mai kika ce?" "Aurenku na ɗan lokaci ne Sultana, ki daure ki yi min biyayya." "Lallai Hajiya kin haukace, kin samu taɓin hankali. Ban san ma ba ki da hankali ba sai yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sultana, Hajiyar kike cewa ta haukace, a kuma cikin hayyacinki kike kuwa?" Amjad da shigowarsa kenan da Habu suka nufo ɗakin don su duba jikin Zinatun. Suka ji maganar da Sultanar ke jifan Zinatun da shi. Habu da ya ji kansa ya sara masa, kar jikinsa na ɗaukar rawa, da jin irin lafazin da ya fito daga bakin Sultanar. Ya matsar da Amjad gefe yana, "Sultana mahaifiyarki kike zagi? Tarihi ne ya maimaita kansa, don ita ma haka ta zagi mahaifiyarka." Ya ji kamar an raɗa masa a kunnensa. Sai ya ji kansa ya yi wani irin sara masa da Gwaggo ta faɗo masa a rai. Birnin Paris. Duk inda Amira ta so dakewa kar ta nuna ƙauyancinta sai da ta kasa, don haka ta ajiye kunyar da take ji ta rinƙa karewa ko'ina kallo. Wani hotel suka sauka da aka yi wa ginin gilas, daga ɗakin ma da suke duk gilas ne. Kana iya hango komai a waje, sai dai idan ka zuge labule. Yarima kuwa ganin gaba ɗaya ta kasa sakin jikinta da shi, ya sa bai wani matsa mata ba, ya bar ta har zuwa lokacin da za ta ɗan fara sakin jikinta da shi. Kwana 3 suka yi tana kwana a kan kujera, kaya ma sai ta shiga banɗaki take iya sawa. Bai san har yanzu akwai mata masu irin wannan kunyar ba, don abinci ma ba ta iya ci a gabansa, sai ya fita waje. Ganin idan ya biye mata haka za su ci gaba da tafiya ya sa ya fara tilasta mata wajen cin abinci a gabansa. A kwana na huɗu ya dage shi ma a kan kujerar zai kwana, a kan dole ya tilasta mata ta kwana a gadon. Don son da yake mata ya sa yake so duk abin da zai mata ya zama a son ranta ne, ba ya so ya tilasta mata. Kwanan da suka fara yi a gado ɗaya ya kuma fara hargitsa shi, inda ba ya iya jurewa har sai ya taɓa ta, inda kamar zai zauce yake ji, a bai ma san ta ba, don wani irin sihirtaccen ƙamshi da taushi ke tashi a fatar jikinta. Duk ashe kallon tsoro ya yi wa Amira. Cikinta fatarta ya fi ma wajenta kyau. Idan akwai abin da ke damunsa bai wuce kunyarsa da take ji ba. Ya rasa yacce zai yi mata. Ko yaya zai taɓa jikinta haka zai ga jikinta na rawa har da su gumi. A haka ya rinƙa ba wa kansa haƙuri har ya ga ta ɗan fara sakin jikinta da shi. Suka tsaya a iya wasannin da nan ma sai ta yi ta ɓoye-ɓoyen fuska. Sati biyun da suka yi kawai Amira ta yi wani irin kyau, ta canza kamar ba ita ba. Amira, a karantar da ta yi wa Yarima, mutum ne shi mai bala'in tsafta. Duk inda ta kai ma ga tsaftar ta sai ta ga ya dame ta ya shanye. Hakan ya sa ita ma ta dage wajen ƙara tsaftar, don a rana ita ma tana brush ya kai sau huɗu. Turaren da yake fesawa a bakinsa ita ma shi take fesawa a bakinta. Ba abin da ba shi da turarensa. Tun ba ta ma iya sakin jikinta tana jin zuciyarta cike da fargaba, har sai da ta zo ta fara sakin jikinta tana jin kuma Yarima a zuciyarta. A ranar da suka samu sati 2 da kwana 3, ya ɗan fita ya ce mata zai je ya dawo. Ita kuma ta yi amfani da wannan damar wajen shiga wanka, inda sai a ranar ta buɗe wani akwatinta da duk aka zuba mata tarkacen humrarta da sauransu. Turaren wankan wajen Hajiya Mira ta saka a ruwan, ta yi wanka. Ba ta fiye son ta ga ta shafa mai ba, hakan ya sa ta fito da wani humra da ta ga an sa wa Najmatush Shahar. Mallaka ce sahihiya, tana da ƙarfi, wadda Hajiya Mira ke haɗawa. Ta hau gogawa a jikinta, da bayan kunnenta. Sai da ta gama gogawa ta rufe ta maida cikin akwatin. Ta nufi wajen da kayanta suke da duk Yarima ne ya siyo mata. Bai bari ma an tafi da wani kayan lefe ba. Wani riga da siket da wai a haka shi ne mai mutuncin ciki, ta saka. Ta yi fakin ɗin gashinta da ta shafa wa turaren gashi shi ma. Ta zauna a kan kujera ta nemo lambar Hanne, don wayar da take yawan yi da su ke rage mata kaɗaici. A wajen Hanne take jin labarin auren Amjad da Jawahir, da ya sa ta ji zuciyarta ta yi matuƙar sosuwa. Ba ta ma san za ta ji ta damu ba sai da aka sanar mata da auren da zai yi. Sallama kawai ta yi da Hanne ta kashe wayarta.
Ta hau share hawayen da ita kanta bata san dalilin yinsu ba. Shigowar Yarima ɗakin ya sa ta saurin fara share hawayen nata. Shi ko ya nufi wajen da take ya zauna a gefenta. Bai yi wata-wata ba ya jawo ta ya rungume ta. Sai ta ji tana buƙatar ma hakan, sai ta yi lamo a ƙirjinsa. Tana jin bugun zuciyarsa sai jin saukar numfashinsa ta yi a wajen kunnenta. Kafin ta gane mai yake shirin yi sai ji ta yi yana kai mata sumba ko ta ina. Jikinsa na rawa, ba kuma wai yau ya saba da mata sumbar ba. Amma na yau daban yake, don a haukace yake kai mata sumba, yana kiran sunanta. Ita kuwa jikinta ya ɗauki rawa. Tana tunanin yau fa da alama ba zai iya haƙura da ita ba. Ita kanta ta ga ƙoƙari da haƙurinsa. Wani irin sura ya mata bai dire ta ko'ina ba sai a kan gado. Ya ma kasa rabuwa da jikinta. Hakan ya sa ta sadakar hawaye na zubo mata. Kusan awa ɗaya yana haukata mata jiki da ita ma kanta bata isa cewa bata karɓi saƙon da yake aika mata cikin kwanciyar hankali ba. Sanin babu gudu babu ja da baya ya sa ta nutsu, don ta san komai daren daɗewa sai hakan ta kasance. Da "Baby I love you" da sumba ya fi a ƙirga da aka jera mata ya hau neman hanyarsa. Da ƙyar da kuka da ta san Yarima ya yi nisa, sai dai kuma idan ya dawo. Ko da komai ya lafa baccin azaba ne ya yi awon gaba da ita a ƙirjinsa, don kamar zai maida ita cikinta. Haka ya rinƙa yi yana jera mata godiyar da bata san na mene ne ba. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka tana barci ba, a cikin barcinta dai zuciyarta cike take da nishaɗi. Tana jin da ma kar ta farka ta dawwama a haka. Ɗan bubbuga ta da ta ji ana yi ya sa ta buɗe idonta a hankali. Zafin da ta ji ya ziyarci ƙasanta ya sa ta tuno da abin da ya faru. Ta buɗe idonta a hankali ta sauke a kan Yarima da ta ga ya ƙura mata ido. Kunya ya sa ta saurin rufe idonta. Sai ta ji ya ce, "Baby ki tashi kin yi bedwetting kin jiƙa mu." Sai ta ji kamar ya buga mata guduma a kai. Ta buɗe idonta da sauri don tabbas a jiƙe take jin ta. Ta tashi zaune da sauri. A daidai lokacin da Yariman ya miƙe tsaye yana, "Kin yi fitsarin kwance, ki tashi ki gyara jikinki." Tashin hankali wata sabuwa. Amira. Ƙirjinta bugawa yake da ƙarfi. Kalmar fitsarin kwancen da Yariman ya ce na ƙara maimaituwa a kanta. Ta kasa ma motsawa har sai da ta ga ya rufo ƙofar banɗakin. Ta yi sauri wajen miƙewa duk da zafin da ta ji. Haka ta daure ta kalli jikinta da ta ji kamar ruwa aka watsa a kan gadon, har wajen da Yariman ke kwance. Salati ta sa a hankali ta kai hannunta ta shafa wajen da Yarima ya kwanta, ta kai hannunta hancinta. Sai ta ji gabanta ya tsinke, don zarni ta ji, ba wai ruwan da take tunani ba ne ya jiƙa katifar. Da bargo a nannaɗe a jikinta ta miƙe, har lokacin jikinta rawa yake. Ta ƙara shafa wajen da ta kwanta ta ga abu mai yauƙi-yauƙi da kuma ɗan jini kaɗan, sai jiƙewa da wajen ya yi sosai. Ta ƙara shafawa ta kai hancinta, ta ji dai zarnin fitsarin ne. Ta saki salati tana mamakin yacce aka yi har wai ta yi fitsari. Anya ba wani wajen Yarima ya fasa mata a jikinta ba ya sa fitsarin ya fito, ba tare da ita ta ji alamar tana jin fitsari ba? Don har lokacin ƙasanta wani irin zugi yake mata. Ko tsayuwar ma da ta yi ware ƙafarta ta yi. Ta ya ma za ta yi fitsarin kwance a gaban Yarima? Mai ya sa ba ta taɓa hakan ba sai da Yarima ya sadu da ita? Kukan baƙin ciki da kunya ta fashe da shi, don har ga Allah ta ji mugun kunya. Wai da girmanta ta yi fitsari a jiki. Sam ba ta san ma Yariman ya fito ba sai muryarsa ta ji yana, "Come on babe, kukan na mene ne? Maybe na yi hurting ɗinki ne shi ya sa kika saki fitsarin ba tare da kin sani ba. Mu je banɗaki na taimaka miki ki kintsa jikinki." To ni ma this is my first time, ina ganin hakan ke kasancewa ga kowace cikakkiyar budurwa da bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Amira, I'm proud of you. Allah yi miki albarka da kika tsare min mutuncinki.
Yarima ya ce a daidai lokacin da ya riƙo ƙugunta ya rungume ta a jikinsa ya sumbace ta a goshinta. Don har ga Allah idan ya ce bai ji daɗin kasancewa da ita ba ya yi wa kansa ƙarya. Ji ya ma a yanzu ya fara son ta. Gamsuwar da ya samu ya sa bacci yin awon gaba da shi. Tana rungume a ƙirjinsa. Ji yake kamar ya maida ita cikinsa. Don yana ma ta danne kansa ne kasancewarta budurwa. Amma ji yake kamar ya ƙara idan ya shaƙo turaren da ke tashi a jikinta. A cikin daddaɗan baccin da ya kwashe shi ya ji kamar ɗumi ya ratso ta boxer ɗin jikinsa lema-lema. Haka da ya sa ya buɗe idonsa a hankali, jin ɗumin a jikinsa sosai ya sa ya raba Amira da jikinsa. Ga mamakinsa sai ya ga daga jikin Amira ruwan ke fitowa, don babu komai a jikinta. Mamaki ne ya rufe shi, don bai san ruwan na mene yake fitowa a jikinta mai bala'in yawa har haka ba. Inda ya kasa haƙuri ya kai hannunsa ya shafa.
Don ba zai yiwu a ce wannan abu kamar ruwan ni'ima ne. Ga mamakinsa sai ya ji zarni, inda ya waro ido cikin mamaki ya ja da baya yana kallon Amiran da jikinsa da ta jiƙe da fitsari. Ya fi minti 10 yana tunanin mai ya haddasa mata yin fitsarin, don suna kwana a waje ɗaya, ba ta taɓa haka ba. Sai tunaninsa ya basa ƙila ya wahalar da ita, azaba ya sa ta sakin fitsarin, don shi kansa ya san bai mata da sauƙi ba, don ya kasa kwantarolin kansa da ya ji garɗinta. Amira idonta kawai ta rufe gam, don ji take kamar ta nutse don azabar kunya ta kasa yarda wai fitsarin kwance ta yi. Duk da ta ga Yarima ya danganta fitsarin nata da azabar da ta sha, da ita ma ta sa a ranta haka ne. Kukan da ta saka masa kan ta binne a gwiwarta ya sa ya bar mata banɗakin, don bahon banɗakin cike yake da ruwan ɗumi, daidai yacce zai iya gasa ta ta ji daɗin jikinta. Ya so a ce shi ya taimaka mata, amma ganin ta saka masa kuka ya sa ya baro mata banɗakin. Ƙyanƙyamin da yake da shi ya hana shi canza zanin gadon, don yau ba don ƙaunar da yake wa Amira ba, ba ya jin zai iya ƙara haɗa shimfiɗa da ita, ba kuma zai so ya kira ma'aikatan hotel su gane masa sirrinsu ba. Shirun da ya ji Amiran ya sa ya san ba za ta taɓa fitowa ba, kunya ba zai bar ta ba. Kunya ado ce ga 'ya mace, kunyar tana matuƙar burge shi. Daga bakin ƙofa ya ce mata ta fito zai fita waje ya ɗan siyo musu wani abu. Amira tashin hankalin fitsarin da ta yi da abin kunyar da take ganin ta aikata, ya sa ta kasa fitowa. Sai da ta tabbatar da fitar ya yi ta fito tana dauriya wajen haɗa ƙafarta. Tuni kuka ya ƙara ɓalle mata da ta ga yacce gadon yake a jiƙe. Kuma duk sanyi freshener ɗin ɗakin sai ta ji kamar iya zarnin kawai take ji. Sallah ta fara yi, kafin ta cire zanin gadon ta goge katifar sosai. Fankar da ta saki ya sa nan da nan ya bushe. Ta ƙara shimfiɗa wani sabon zanin gadon da ta gani a durowa, don ta lura in dai Yarima ya kwana sai ya ƙara canza zanin gado. Har jibgo zannuwan gadon yake kamar suna gida. Bed spray ta fesa wa gadon da ƙawarta ce ta yi mata gudunmawarta, duk da ba wai wani ƙawance suke can ba, daga mata ɗinki suka saba da ita sosai. Ƙamshin bed spray ɗin kawai ya isa ya sa ka baccin da baka shirya ba. Cikin mintuna ta gyara ɗakin tas ta buɗe firij ta ɗauko yoghurt ta sha ta kwanta. Sam ba kunyar saduwa da ita da Yarima yake ɗawainiya da ita ba. Kunyar fitsarin da ya ƙwace mata ba tare da ta ji ma alamar fitsarin ba ya dame ta. Kamar za ta zura banɗaki a lokacin da ya dawo da lodin abubuwa. Duk idonta a rufe ta ji ya sanya mata zobe ya sumbaci hannunta yana jaddada irin son da yake mata. A ranar ya mata adalci bai neme ta ba, don rungume ta kawai ya yi, ita kuwa ta kasa ma barci. Tana tsoron barci ma ya kwashe ta ta saki fitsari. Ko da bacci ɓarawo ya sace ta, da bata san ma tsawon lokacin da ta ɗauka tana barcin ba a firgice ta tashi tana duba jikinta. Yarima da miƙewarsa kenan saboda alam ɗin sallar asuba da ya tashe shi ya saki murmushi, don ta bala'in ba shi dariya. Duk mutsu-mutsun da take yana jin ta share ta kawai ya yi. Kan gadon ya koma ya jawo ta ya rungume ta yana "Haba babe, don jiya wahala ta sa kin yi fitsari sai ki ɗauka yau ɗin ma za ki yi? Don Allah ki saki jikinki, ba yau muka fara kwana a waje ɗaya ba. Jiya ma akwai dalili shi ya sa, don haka ki saki jikinki please. Idan ba so kike ina dawowa daga masallaci na ƙara shiga duniyar da kika kai ni jiya ba." Amira kanta ta cusa a ƙirjinsa, don ita ma kanta sai yanzu ta ɗan ji natsuwa, don ta yarda azaba ya saka ta fitsarin da bata san ta yi ɗin ba. Kafin ya dawo daga masallaci ta ƙara gyara musu ɗakin. Yana dawowa suka ƙara bin lafiyar gado. Har ga Allah a yanzu ji take ba wacce ta kai ta sa'a a rayuwarta. Don Yarima tamkar ba jinin sarauta ba ne shi. Sosai yake gwada mata so kamar zai mai da ita ciki. Kwana 3 da suka biyo baya iya wasanni kawai suke yi. Da a yanzu sai ta tsinci kanta da maida masa martani ba ta sani ba. Har ji take ba ta so ya yi nesa da ita. A ranar da ta samu kwana 4 da daddare ta ɗan watsa ruwa ta ɗauko wannan humrar ta shafa a jikinta. Sam ba ta kawo yana tada mugun sha'awa ba, sai da ta ga Yarima ya haukace mata. Sai ga shi a ranar sau biyu ya neme ta, ba kuma ta ji zafi can kamar ranar farko ba. Zuciyarta cike da nishaɗin albarkar da ta sha a wajensa da sambatu barci ya yi awon gaba da su. Kamar dai wancan lokacin ta ji yana tashinta. Ko da ta buɗe ido bai magana ba sai gadon ya nuna mata. Ba tare da ya ce mata komai ba ya miƙe tsaye, inda ta ga bayan boxer nasa a jiƙe. Cikin wani irin azabar faɗuwar gaba ta miƙe ta ma manta babu kaya a jikinta. Ta ga wajen da take kwance ne a jiƙe jagab, ga ma zarnin bala'i na tashi, har wajen da Yarima ke kwance. Hannu ta ɗora a ka ta saki ihun kuka.
Don zuwa yanzu ba ta san tunanin da ya kamata ta yi ba. Ta ya da girmanta za tana fitsarin kwance? Fitowar Yarima ta zura doguwar riga a jikinsa ya yi waje yana, "Babe, ki tashi ki gyara jikinki kar lokacin sallah ya wuce ki." Ya sa ta sakin wani sabon kuka. Don duk yacce Yarima ya so ɓoye mata ɓacin ransa sai da ta ga alamar ɓacin rai a fuskarsa. Kanta har ciwo yake mata, don ita kaɗai ta san tashin hankalin da take ciki. Don a tarihi ma ba ta taɓa ji daga saduwar aure an yi fitsari ba. Kamar wancan lokacin haka ta gyara ɗakin tana kuka. Wannan karon sai ta ji ma kamar zarnin fitsarin ya fi tashi a kan turaren da ta bulbula. Ko da Yarima ya dawo ƙara kwantar mata da hankali ya yi, ba kamar wancan lokacin da ya rinƙa nace mata ba. Sai bulbula freshener da ta ga yana ta faman yi, wanda hakan ya yi matuƙar sosa mata zuciya. A ranar sai ga Yarima da kwanan kujera. A ranar barci bai ga idonta ba. Da asuba ta ji ya yaye bargonta yana leƙa ta har da wani sakin ajiyar zuciya. Da alama so yake ya ga ko ta yi fitsarin kwancen. Sai ga shi ya hau tashinta, har da rungume ta akan ta tashi ta yi sallah. Sai da suka zo karyawa ya yi gyaran murya ya fara magana yana, "Babe, ina ga matsalarki sai mun danganta da zuwa asibiti, don ban taɓa ganin irin haka ba, don na lura sai an sadu da ke kike fitsarin kwancen, don haka ki shirya anjima mu je wajen wani likita, na mata ne." A taƙaice sai ga shi sun je asibiti. Likita ya ce musu babu irin wannan case ɗin da za a ce daga sex sai fitsari. Ya san dai a lokacin yin sex idan an kai wa mace geji tana squirting har ta watso namiji waje, don kamar fitsari haka squirting ɗin yake, amma ba fitsarin ba ne ba, zallar ni'ima ne. Matsawar ba haka ba ne ya kasance musu to ba yacce daga sex za a saki fitsari, don ko fitsarin kake ji nashi wajen yake yi idan za a yi. Amira kuwa sam ba a cikin hayyacinta suka dawo ba, don hankalinta ya yi matuƙar tashi. Sai Yarima ne ma ya rinƙa kwantar mata da hankali. Daga lokacin idan ya kasa haƙuri da ita ya sadu da ita sai ta yi fitsari mai shegen zarni, inda zarnin fitsarin ma ya sa Yarima ya raba shimfiɗa da ita, nan ɗin ma ya yi ta juyi yana toshe-toshen hanci. A hankali ta fara ganin canji a wajen Yarima, don a yanzu haɗe mata rai yake yi. Wani zubin ma ya ƙi kwana a ɗakin sai dai da safe ta gan shi. Ganin idan ta ci gaba da ɓoye-ɓoye ita ce za ta cutu, ga uban ramar da ta yi, a madadin kwanciyar hankali. Ta ajiye kunya a gefe ta kira Hanne a waya cikin kuka ta daure ta faɗa mata halin da take ciki. Hanne kuwa salati kawai ta rinƙa rabkawa ta ma kasa magana. Ta kashe wayarta. Wajen isha'i sai ga kiran Abba Sule. Ko da ta ɗauka faɗa ya rufe ta da shi akan mai yasa za ta ɗau tsawon lokacin nan bata faɗa masa halin da ake ciki ba. Kamar zai kawo mata duka ta wayar. Kafin daga ƙarshe ya hau ba ta addu'o'i ya ce a yanzu ba ta ga ta barci ba. Ta rinƙa tashin dare idan ma asiri aka yi insha Allah zai karye. Ya san aikin maƙiya ne. Yarima, lumshe idonsa ya yi yana jin salatin da Gimbiya ke ta rabkawa tana, "Ba ka riƙe amana ba Yarima, me ya sa tuntuni ba ka faɗa min ba sai yanzu? Har akwai abin da za ka iya ɓoye min? Kai yanzu hankalinka bai baka aikin maƙiya ba ne ba, tunda sai idan ka sadu da ita take fitsarin? Maza-maza ku fara shirin dawowa Najeriya kar ku haura jibi." Ajiyar zuciya Yarima ya sauke shi ma duk ya bi ya raman ya ce, "Insha Allah," don har ga Allah ji yake kamar zai zauce, saboda halin da suke ciki. Kawai ya kasa jurewa ne, shi ya sa ya canza wa Amiran, don ɗakin ba ƙaramin zarni yake ba. Har Amiran a yanzu ba ya jin ƙamshinta, zarni kawai yake ji yana busowa daga jikinta. Zinatu. Maruka biyu Habu ya kwashe Sultana da shi kafin Amjad ya karɓe da yin bal da ita, su yi hanyar waje. Zinatu kuwa sai shashshekar kuka take. Ta ɗauka za ta ji Habu ya hawo gadon wajen rarrashinta, sai ji ta yi ya ce, "Wato a rayuwar nan sai ka ma manta da ka yi abu, sai ka aikata abu ba ka ɗauke shi a bakin komai ba, sai ka manta da ka ma ka yi sai ya dawo ma. Yau zagin da kika yi wa mahaifiyata 'yar cikinki ta yi miki. Kin ɗauka na manta ko zan iya mantawa? Wallahi yana cikin abin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Kar ki ga laifin Sultana, abin da kika aikata ne ita ma ta yi. Sai dai na ce Allah ya kyauta." Daga haka Habu ya miƙe ya yi hanyar waje. Zinatu da ta ji iska neman ɗaukar ta ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin sakin ihu. Don gani take Habu ya gama dawowa hayyacinsa, tunda har ya iya tuna abin da ta yi wa Gwaggo. Tuni ta nemi guntun zazzaɓin da take ta rasa. Washegari da asuba ta ɗauki hanyar ƙauyen su Ayuba. Da isarta ta zube a gabansa cikin kuka tana roƙonsa a kan ya sake ɗaure mata Habu, don gani take shi ya kwance shi. Ga mamakinta sai mahaifin Ayuban ya ce ba shi ya warware komai ba. Ya gwada mata taɓaryarsa a kan ai Gwaggo ta farfaɗo.
Kuma dama duk ranar da ta farfaɗo Habu zai fara dawowa hayyacinsa, don ba ƙaramin addu'a Sule ke yi ba ba dare ba rana. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.